Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To masu sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na maraice ga kanun labaran duniya. Za mu ji cewa ministocin harkokin wajen ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO sun gana Abuja, Najeriya a game da rikicin da ya addabi yankin, a yayin da Mali, Burkina Faso da Nijar suka ce ba za su yi biyayya da ka'idojin janyewa daga cikin ƙungiyar ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga 'yan tawayen M23 su kawo ƙarshen hare-haren da suke kaiwa yankin arewacin Kivu. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce akwai alamun za a kai ga cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin Gaza, watan a yaƙin Gaza, a yayin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da bukatun Hamas. To ga labaran daki-daki. Ministocin harkokin waje na ƙungiyar ECOWAS yau na gudanar da wani taro na musamman dangane da barazanar ficewar ƙasashen jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da Mali. Har ila yau taron na tattauna rikicin siyasar da ya barke a ƙasar Senegal sakamakon ɗage zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ƙarshen mako. Wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ya halarci taron kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
There is no challenge before ECOWAS that cannot be addressed if we stay together, if we remain united.
ECOWAS ta yi matuƙar nuna damuwa da batun ficewan Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar, inda ta ce sun haɗu ne don neman mafita ta fuskan diflomasiyya saboda ficewan nasu na da matuƙar illa ga al'ummar yankin. Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, wanda shi ya jagoranci zaman, ya shaida cewa
Za mu ci gaba da ƙoƙari, Allah ya ganar da su, za su ci gaba da zama a matsayinsu na mambobi na ECOWAS. Fatanmu shine za a yi amfani da diplomasiya, 'yan uwanmu ne, muna ƙaunar su, a shawo kansu.
Ministan tsaro na Najeriya Muhammadu Badaru, wanda shi ma ya halarci taron, ya shaida cewan
Za a tattauna a ga matakan da ya kamata a ɗauka na 'yan uwantaka da zumunci da mutunci na juna. Muna ta fama da matsaloli na tsaro a wannan yanki.
Akan batun ɗage zaɓen Senegal kuma, sai Badaru ya ce
Shi ma za a daidaita al'amarin domin a sami kwanciyar hankali a Senegal.
Ƙungiyar ƙasashen Afirka baki ɗaya AU ta turo wakilci a taron, inda wakilin nata Ambasada Adeyeye ya shaida cewa suna goyon bayan ECOWAS 100% saboda batun ficewan Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma ɗage zaɓen Senegal babban ci baya zai kawo ga nahiyar baki ɗaya.
We believe this is a setback.
Ƙungiyar sun jaddada cewa za su ci gaba da ƙoƙari har sai an samu mafita. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Kasashen Burkina Faso, Mali da kuma Nijar sun yi watsi da sharaɗin ECOWAS na cika wa'adin shekara guda gabanin iya fita daga cikin ƙungiyar kamar yadda suka buƙata kwanaki 10 da suka gabata. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Ƙasashen uku waɗanda suka miƙa wa ECOWAS buƙatar ficewa daga cikinta a ranar 28 ga watan Janairun da ya gabata, cikin wasu mabambantan sanarwa sun ce ba su da shirin ɓata lokaci gabanin ficewa daga ƙungiyar. Sadarar doka ta 99 ƙarƙashin yarjejeniyar ECOWAS ta zayyana cewa dole ne duk wata ƙasa da za ta fita daga cikinta sai ta shafe aƙalla shekara guda tana bin dukkanin ƙa'idoji da tanade-tanaden ƙungiyar gabanin iya samun sukunin fita. Sai dai ƙasashen uku waɗanda dukkaninsu sojoji ke mulkar su sun ce wasikar da suka aike wa ƙungiyar ita ke tabbatar da ficewarsu a hukumance. Sanarwar da Mali ta aike wa ECOWAS ta ce ƙasar ba za ta mutunta buƙatar ta ba kuma kai tsaye ta fice daga cikinta, domin kuwa ita kanta ƙungiyar ba ta mutunta buƙatar Bamako ba baya da ta sanya ƙasashe suka kulle mata iyaka a 2022. Haka zalika Burkina Faso ta aiki da makamanciyar wasikar. A ɓangare guda ita ma Nijar ta tabbatar da ficewa daga cikin ƙungiyar.
A gaida Azima Bashir Aminu. Ministocin kuɗi da na kasafin kuɗi da kuma gwamnan babban bankin Najeriya sun yi wata ganawa da manyan jami'an bankin duniya da a babban birnin ƙasar Abuja, inda suka tattauna shirye-shirye da manufofin ƙasar na farfadowa daga matsin tattalin arziki da take ciki. Daraktan gudanarwar bankin a duniya Ann Bajdi ta shaidawa manema labarai cewa za su shafe 'yan kwanaki masu zuwa suna tattaunawa tare da nazari kan shirye-shiryen ƙasar ta farfadowa daga matsin tattalin arziki da ta tsunduma ciki. A Najeriya har yanzu tsugune bata kare ba la'akari da halin matsin rayuwa da al'ummar ƙasar ke fuskanta. Tun a makon da ya gabata al'ummar wasu jihohin ƙasar ciki har da Neja ke gudanar da zanga-zanga domin nuna rashin jin daɗi da kuma neman ɗaukin mahukunta kan irin ukubar da suke sha. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Da safiyar jiya Laraba ne al'ummar Suleja a jihar Neja Maza da mata suka mamaye babbar hanyar da ta tashi daga cikin garin Minna zuwa Bida, lamarin da ya haddasa wa matafiya jinkiri na tsawon sa'o'i. Suleiman Ibrahim Suleiman guda ne cikin masu zanga-zangar, ya bayyana mana dalilan da suka sanya su gudanar da ita.
Su dankali, su shinkafa, su masara zuwa. To idan muka tafi a haka, gaskiya magana malam, azumin da za mu shiga, gaskiya za mu shiga azumi ne cikin kuncin rayuwa. Gaskiya wannan lamari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi. To muna kira ga gwamnatin tarayya gaba ɗaya har state da su ɗauki kwakwaran mataki akan shawo kan wannan matsala da ake fama da shi na hauhawar kayan masarufi. Saboda idan muka tafi a haka, to tabbas zai kai ga cewa talakawa sun fara ɓalla shagunan 'yan uwansu.
A gefe guda kuma, wata babbar kotun tarayyar Najeriya da ke zamanta a Legas ta ba wa gwamnatin ƙasar umarnin daidaita farashin kayayyaki cikin kwanaki 7. Shin kowanne irin tasiri wannan umarni da kotu ta bayar zai yi ga 'yan ƙasar? Dr. Aminu Muhammad Fage masanin tattalin arziki ne a Najeriya.
Wanda hakan zai taimaka wa talakawa su ƙara samun ƙwarin gwiwa cewa lallai ya kamata su masu sami sharbi wato roman demokaradiyya. Wanda kuma idan gwamnati ta bi umarnin kotu, hakan zai taimaka wajen shawo kan wannan matsala da ake ciki ta.
Kayayyakin da kotun ta ba da umarnin a daidaita musu farashin sun haɗar da man fetur da dangoginsa, sai madara da fulawa da ashana da kuma ababen sufuri da kayan gyaran su.
A gaida Abdulkadir Kiyawa. 'Yan bindigar da suka yi garkuwa da wata amarya da 'yan rakiyarta a jihar Katsina ta Najeriya sun yi barazanar sake aurar da ita, kana su sayar da 'yan rakiyar. A wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga 'yan bindigar suna cewa za su aurar da ɗaya daga cikinsu, watan za su aurar da amarya ga ɗaya daga cikinsu, inda idan har ba a kawo kuɗin fansa da ya kai naira miliyan 100 ba. A ranar Alhamis da ta gabata ce 'yan bindiga suka yi awon gaba da wata amarya da aka ɗaura aurenta tare da wasu 'yan rakiyar ta sama da 60 akan hanyar su ta zuwa Damari a ƙaramar hukumar Sabuwa ta jihar Katsina. In an jima a yau, shugaban jamhuriyar Benin Patrice Talon zai gudanar da wani taron manema labarai a babban birnin ƙasar Cotonou, inda zai yi bayani a game da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima. Shugaba Talon yana cikin wa'adinsa na ƙarshe kenan a wannan ƙasa da ke yammacin nahiyar Afirka, kuma masu lura da al'amura da 'yan adawa na hasashen yana take-taken tazarci ne. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyoyin fararen hula masu sanya idanu kan yanayin siyasar Senegal sun buƙaci shugaba Macky Sall ya yi biyayya ko kuma ya biya wa 'yan ƙasarsa buƙata ta hanyar tsayar da lokacin zaɓe don kaucewa jefa ƙasar cikin rikicin siyasa. Wannan na zuwa ne bayan da ƙungiyoyin fararen hula ke gargaɗi a game da yiwuwar jefa ƙasar cikin tashin hankali na siyasa. Farfesa Jibrin Ibrahim na ƙungiyar CDD ya yi mana tsokaci game da yanayin siyasar ƙasar ta Senegal.
To wannan abu ne da zai iya jawo tashin hankali a ƙasan gaba ɗaya, kuma mu tsoron ma da muke ji, ba a taɓa juyin mulki a wannan ƙasan ba. Amma yanzu mutane sun fara tunani watakila juyin mulki ne kawai zai zama musu mafita, tunda shi wannan ya nuna wa kowa bayan shekara 12 yana mulki, wa'adin shi ya kusa ƙarewa, yana so ya ci gaba da mulki. Kuma dabaran shi ne wai ya ƙara wata 10, bayan wannan wata 10 sai ya fito ya ce a'a, ya ga har yanzu ana tarzoma, domin haka bari a ƙara wasu 'yan watannin. Haka dai yake so ya zauna ya hana ƙasan yin zaɓe. Ya kamata da ECOWAS da African Union da United Nations duk su fito su nuna mishi cewa yana karya dokan ƙasa, yana karya kundin tsarin mulki, kuma dole ne ya daina, kuma dole ne a zaɓe a wannan watan inda aka shirya.
Farfesa Jibril Ibrahim. Kimanin 'yan adawa a ƙasar Senegal 12 ne suka haɗu ko kuma suka haɗa ƙarfi da ƙarfe don ƙalubalantar daga zaɓen shugaban ƙasar, kamar yadda ɗaya daga cikinsu Anta Babakar ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters, tana mai bayyana shirinta na rugawa kotun kolin ƙasar. Makonni 3 gabanin zaɓe na ƙasar ne aka watan kamar yadda aka tsaida za a yi a ranar 25 ga watan Fabrairu ne shugaba Macky Sall ya sanar da jinkirta wannan zaɓe da watanni 10, lamarin da ya janyo caccaka daga ƙasashen duniya da tashin kuma hankali a ƙasar. Mataimakin babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan wanzar da zaman lafiya a duniya Jean-Pierre Lacroix Ya yi kira ga ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ta kawo ƙarshen hare-hare da kuma mamayar da take yi wa wasu yankunan gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Jean-Pierre Lacroix, wanda ya ziyarci garuruwan Goma, Beni da kuma Bukavu daga ranar 2 ga wata zuwa 5 ga wannan wata, ya ce abubuwan da ke faruwa a yankin mai makotaka da Rwanda suna matuƙar tayar da hankula. To bari mu ji abin da Lacroix ke cewa.
Kamfanin dillancin labaran Faransa wato AFP ya rawaito cewa dubban mutane sun shafa yini.
To sai a yi mana afuwa. Wata roka da aka harba ta watan ta sauka a kusa da wata jami'a a birnin Goma na Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo a ranar Larabar nan, yayin da dubban fararen hula ke arcewa daga yankin saboda barazanar mayar da birnin mai kimanin mutane miliyan 2 kufai. To ga kuma bayanin Jean Pierre ko kuma fassarar kalaman Jean Pierre Lacroix, kun bari mu ji abin da yake cewa game da rikicin watan 'yan tawayen M23 a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo.
We're also determined to use any pause to continue to pave a diplomatic path forward to a just
A shirye muke mu yi amfani da tsagaita wuta ta hanyar duba hanyoyin diflomasiyya domin zaman lafiya mai
La situation sur place est très préoccupante et inquiétante.
Halin da ake ciki a yankin ya yi matuƙar muni, kuma abu ne da ke tayar da hankali matuƙa. Lamari ne da ka iya wargaza wannan yanki baki ɗayansa. Hakan na nuni da cewa ya zama wajibi ƙasashen yankin su ƙara ɗaura ɗamara domin tunkarar wannan matsala. Saboda haka ne muka baza ɗimbin jami'an tsaro musamman domin wanzar da zaman lafiya da tsaro a yankin. Za mu ci gaba da wannan aikin da muka fara a cikin tsari da kuma haɗin gwiwa sauran ƙasashen da ke bayar da gudunmuwa kamar dai yadda na ambata a can baya.
Fassarar kalaman Jean Pierre Lacroix kenan, sai kuma a gafarce mu da kutse da muka samu na muryoyi. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Watan ƙasashen da ke shiga tsakani wajen sasanta yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila da Hamas na ci gaba da tattaunawa domin ganin an samu tsagaita wuta na dindindin, a daidai lokacin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da tayin da ƙungiyar Hamas ta gabatar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda yanzu haka yake kai goro ya kai mari a yankin wajen tuntuɓar juna, ya yi tsokaci a kai kamar haka.
We're also determined to use any pause to continue to pave a diplomatic path forward to a just
A shirye muke mu yi amfani da tsagaita wuta ta hanyar duba hanyoyin diflomasiyya domin zaman lafiya mai ɗorewa da kuma tsaro a yankin. Wannan ce hanya mafi kyau domin ba a sake ganin irin harin da aka kai ranar 7 ga watan Oktoba ba, wanda ya kai ga rasa rayukan 'yan ƙasar Isra'ila da Falasɗinawa. Saudi Arabia ta kuma jaddada matsayinta na ƙulla yarjejeniyar diflomasiyya, amma kuma ta sake bayyana matsayinta kamar yadda ta faɗa min a baya, cewar kafin a yi haka sai an yi wasu abubuwa guda biyu. Na farko, kawo ƙarshen rikicin Gaza da kuma gabatar da sahihin shirin kafa ƙasar Falasɗinu.
To the establishment of a Palestinian state.
Fassarar kalaman Antony Blinken, sakataren harkokin wajen Amurka.